Wani ce Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin. A bani amsa don Allah. Malam, ina da ‘yar uwa mai yawan bin malamai, yana nufin bokaye in bracket, har ta kai ga cewa tana zubar da mutuncinta domin buƙatar ta biya. Shekara ɗaya da ta wuce ta kira ni akan na taimaka na haɗa ta da malamin, wato bokan da zai mata istikhara. Sai na yi mata voice note na kuma tawasom na akan yadda ake istikhara a addinance, amma bata gamsu ba. Sai na nemi shawarar ƙanina wanda yakan halarci wajen karatuttuka. Sai muka yanke shawara kamar haka. Bayan shi ma ya yi ƙoƙari wajen yi mata nasiha, domin daga baya ta ci gaba da maganar a nema mata shi bokan. Shawarar ita ce, idan ta gama zano matsalarta, sai da ce mata zan gaya masa ko kuwa na ba wani ya yi mata magana a matsayin shine bokan. Da ƙarshe sai ya yi mata umarni a kan ta turo kuɗi 100,000, 10,000 har zuwa 100,000. Idan ta turo, sai mu siyi shinkafa da nama mu dafa, mu yi sadaka da shi da niyyar Allah ya shirye ta. Daga baya sai na kira ta na ce an yi aikin kuma na binne, amma sai na ƙara mata da cewa malam ya ce ki yi sallah, wato shi bokan, ki yi sallah nafila kafa biyu ƙarfe 3 na dare, sannan ki yi salatin annabi 100, ki istighfari 100, sannan ki faɗi matsalarki, shine zai yi activating aikin. Haka muka yi ta yi da ita. Wallahi malam, cikin ikon Allah ta shiryu. Tambaya shine, menene matsayin ƙaryar malamin da ne mata? Menene matsayin kuɗin da take turowa muke dafa abinci mu ciyar domin Allah ya shirye ta? Ta wannan taimakon da kuka yi, ko da ku ƙarya kuka yi, to abin da kuka kare ta gabarinsa faɗawa shirka ne. Ku ga an duba sharrin wannan da sharrin wannan, za a ga ka yi wa mutum ƙarya ka kare shi daga faɗa shirka ya fi ka bashi ya faɗa shirka ya asara imaninsa. Kuma ka ce ma hatta kai, tunda na sa akwai bokayen da har neman matan suke yi, ko matan suna amincewa. Ranar wata mata ta kira ni ta ce malam, wani, ta ce aljani ne ya kira ni malam. Na ce da waya? Ta ce eh, da waya. Ya ce min akwai ‘yata kaza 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 kaza. To malamin tsorata. Sai na ce a bani lambarsa. Yanzu ga lambar ta bani, na kira na kira, ban san ko ku za ku zai ɗauki taku ba, ya na yi ta kira ya ki ɗauka. Ga ta nan 090, wani ya sa a waya sai kira shi in za ka iya kira aljannu, in kuma kana tsoro to 090 36 83 28 64, 090. Ai Truecaller, ba ku ga abin da ya rubuta, ku ga abin da Truecaller ya rubuta da nasa, sai ce suspect. Haka ya rubuta a jikin Truecaller gashi. Kuma tun da nake buga a dafa take, tun da ta bani yau sati guda nake buga wani an ki buɗe ta. Na ba zai buɗe ba ko? Ina ga ya ko ha sunansa ya fito ko? To. Aba akar wa kallahu. Aba akar wa kallahu bai da ka kira shi. An ka kira shi sai ka ce ni ne na ce ka kira mushi. Ya ɗauka ka ce ni ne na baka a wajen karatu, na ce ina ta neman sa sati guda bai ɗauka ba, shi ne na wakilta ka kira mun shi. Kuma bai sake kiranta ba zuwa yau shi. Eh. Haka aka wa wani Abuja, shi ma aka kira shi aka ce wai an yi taro akan dutsen Zuba na manyan aljanu, kuma an ga yana da kirki an zaɓe shi, saboda haka za a kira shi karo na biyu. Yanzu ana cikin mitin ne aka ce a kira shi a gaya masa, ya ce to na gode. Da yake ɗan birni ne, aka yi a wanke shi ya ƙi wankuwa.
Duk wannan shakiyancin yana nan. Da haka yanzu wannan kun ga ai taimakon da kuka yi. Wataƙila da ta gano cewa ku ɗin ba za ku haɗa ta da bokan da take so ku haɗa ta da shi ba, to za ta kewaye ku ta je ta haɗu da bokan. Amma yanzu kun ga wannan dabarar da kuka shirya, kuma na farko kuɗin nan ba ci kuka yi ba, balle a ce kun ci kuɗi ku biya. Aiki sadaka kuka yi da nufin kuma Allah ya shirye ta, kun ga dukiyar ta shi mata sadaka da ita. Sannan wannan dai ina ga ya fi sauƙi akan abin da kuka yi mata bisa abin da ita ta yunƙurin yi na ce ta faɗa hannun bokaye su halakar da ita. Allah ya shirye da mu baki ɗaya. Da dama gwargwadon karatun da ake, gwargwadon yadda ake korar bokaye da bokanci daga cikin al'umma. Lokacin siyasa ya fito, za ku ga bokaye yanzu karuwa suke yi, saboda suna ta ba da sa'a. Wani a ce kai ne gwamna, kai taɓarin kuɗi, su ce sun gano kawai wani ɗan baƙin abu ne ya tare. Ɗan baƙin abin nan shine zaka kawo a ture shi, amma kawai kafar ka te mun. Wani ya ce ya ganka a tsaye, duk kowa a kwance. Wani ya ce ya ganka a kwance, duk kowa a tsaye. Wani ya ce ya ga kana haske, duk ragowar 'yan takarar sun yi baki. A gani, wani ya ce ya ga duk kafi su tsawo. Wani ya ce duk ragowar kuka suke, kai kake dariya. Sun iya shirya damfara mutanen, sun iya shirya damfara. Amma sai ya ce maka to akwai wani ɗan tuntuɓe haka da za ka yi, to wannan tuntuɓen shine za a ta karɓa kuɗi. Ko kai ne na ƙarshe, za su ce kai ne a farko. Ya yi ta ruwan kuɗi. Na mutum ya zo wani karatu ya ce a masa addu'a, can kuma sai je aje miliyoyin dala. Na? Eh, nan zai wuce sai ce malai mana addu'a, can kuma ya je aje miliyoyi. To shi sa kuka ga rashin imani yake yawa. To da wani ya rantse sai ya hau mulkin nan ko ta ƙarfin kaka. To Allah ya shiryar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.